Jiya ina dawowa daga Lagos. Jiya ina dawowa daga Lagos, cikin ikon Allah muka haɗu da bandits, 'yan bindiga suka tare mu. So ina son yi amfani da wannan daman in ba wa jama'a shawara, sannan kuma da shawara zuwa ga kamfanin Aliko Dangote akan wayannan masu satan mutane. Daga farko, lokacin da zan wuce na je Lagos, mun kwana a Obajana a gidan wani abokina, ana ce mishi Makama, wani abokina, na kwana a gidansa. Akwai wani ƙanina yana aiki a Obajana. Ranar da muka je za mu kwana, da daddare muka samu matar shi ta shirya kayan shi. He yake ce mini gobe da safe matar shi za ta dawo gida. Na ce, "Me ya faru?" Ya ce wallahi makwabcinsu har cikin gida bandit suka zo suka ɗauke iyalansa suka tafi da su. Bandit suna da informer a cikin kamfanin Dangote. Idan mutum ya zo sayan siminti ko wani abu, ko kuma ka zo da mota, so ga alaman ka wani mai kuɗi ne, za a kira bandit. Wallahi gida-gida ake ɗaukan mutane. Mutane da yawa muka hira da suka ce yanzu a kamfanin Dangote har gida 'yan bindiga za zo su ɗauke ka. Na ce to shi Alhaji Aliko Dangote ya kasa ɗaukar mataki ne? Kamfani kamar Dangote a ce bandit suna zuwa har gida suna ɗiban mutane? Kamfanin Dangote kwata-kwata ba security. So bayan mun yi wannan maganar na wuce Lagos, na gama kwanakin da zan yi, zan dawo daga Lagos jiya. Wannan maganar da nake gaya muku jama'a, jiya wannan abun ya faru da ni. Jiya na bar Lagos ƙarfe 2 da ni da matana da 'yata. So na je na shiga Luxurious a Agege, wani kamfanin Luxurious ana kiransu Silver. Na shiga Luxurious saboda yanzu waye zai tafiya yanzu ya zo ya shiga Luxurious ma 30,000 da wani abu mutum ɗaya, 30,000 da wani abu. Ni da matana da 'yata 'yar shekara 2 da wani abu, sannan muka biya 60,000 da wani abu. Daga Lagos zuwa Kaduna a Luxurious 30,000 da wani abu jama'a. Idan za ka biya jirgi, sai ka biya 100,000 da wani abu. Yanzu ba zan manta ba, lokacin da matana za ta haifu daga Lagos, 52,000 na biya mata kuɗin jirgi zuwa Kano. Da ta haihu za ta dawo, ita da 'yarta na biya musu 61,000, su biyu suka dawo. So yanzu mutum ɗaya sai ka biya 100,000 da wani abu. Yanzu wa zai iya shiga jirgi daga Kano zuwa Lagos ko daga Lagos zuwa Kaduna? He da wanda yake da kuɗi. That is just the reality. To ni ba ni da kuɗin da zan iya biyan jirgi ni da matana. I have no any option than me in je shiga Luxurious. Luxurious ba 60,000 da wani abu, 30,000 da wani abu mutum ɗaya ba. Muka je muka shiga Luxurious ni da matana da 'yata muka taso. Ina ga jiya mun bar Lagos ƙarfe 2, ƙarfe 2 ina ga da 'yan mintuna, dan ba zan manta ba, na haɗa na yi sallan kafin mu taso, na ya haɗa a zahar la'asar na yi, muka shiga mota muka taso. Wallahi jama'a, muna tasowa kusan ƙarfe 2 na dare, mun kusa mu shigo kamfanin Obajana. Kawai nake gama muna cikin tafiya mun sha wata kwana, bayan mun wuce Kaba, mun wuce Kaba, akwai wani ƙauye, ƙauyuka guda biyu mun wuce su kafin dai mu shigo gangaren nan na wajen kamfanin Obajana, kusa da wani road block ɗin da akwai polisawa a wurin, da har da sojoji ma wurin. Kafin mu zo wannan road block ɗin, wallahi nake gamo kawai sai muka ga wasu ƙananan motoci suna ƙoƙarin juyawa. To mu kuma Luxurious ce, bayan da za a yi Luxurious ta juya akan irin wannan hanyar kun sani. Wallahi kafin mu ankara ga 'yan bindiga a gaban mu sun kwantar da mutane ta wannan gefen. Mutane sun fi 40 gaba ɗaya sun kwanta. Na ce mu kansu ya kalli ƙasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane sun kwanta kansu ya kalli ƙasa, ga motoci empty ba kowa, ga ƙananan yara da mata an fidda su, ƙananan yara sai kuka suke, ana jira a gama tara su a shiga da su jeji. Sannan kuma su bandit ɗin sun saka itatuwa daga farkon kwalta har ƙarshen kwalta. So su masu motocin kan mu taso, akwai wani wanda ya ɗan gane ni a cikinsu, ya gane ni soja ne. Muna zuwa wurin, wallahi da na ga yanayin abun, bayan da za a zero ta juya ko wani abun, kawai na ce masa, na ba wa direban shawara. Allah ya sa direban ma wani mara tsoro ne. Na ba shawara, na ce ya haura wannan abubuwan da suka sa din. Na ce wallahi ya haura mu wuce, wannan tsinannun jahilan mu zo mu tsaya a cikinsu, wallahi gwanda mu haura in ya so motan ta faɗi. Amma na ce ya haura, muka ba shi shawara.
Wallahi direban ya je da gudu ya kan bandit na, haka suka watse. Dan ni tun da motar mu ta zo ta ya haska ya full light, na ga wani ya sa kakin soja, riga, wando kuma na mufti. Na san wannan bandit ne, dan wannan is an improper dress militarily. Soja ba zai irin wannan dressing din ba. Dukan su ga bindigogi a wuyansu. Na ga wani da kayan immigration, kawai na san wannan yan bindiga ne. Kawai na muka ba direban shawara yayi kansu. Wallahi direban nan yayi kansu, suka watse, ya haura wannan itatuwan da suka sa. Da kafan motan da ya haura, ɗayan kuma yana ƙasa, sannan kuma gefen rami ne. Wallahi motar nan ta yi kaman za ta faɗi. Kawai na ce muku tayun gaba suka haura, kawai Allah za tayun baya kawai suka dawo. Kawai direban ya yi zumo. Sun tara mutane sun fi 40, mutane mata da ƙananan yara, kusan kamfanin Dangote. Jiya wallahi wajen ƙarfe 2 na dare mun zo can wajen Obadar, muka samu direbobi motoci sun taru. Muka ce musu gashi gashi, dan trailer ko luxurious ne. Da a ce karamar mota muka shiga, da dan karamar mota bayan da za a yi ta haura wannan itatuwa, amma trailer ko luxurious za ta iya haurawa. Wallahi da addu'a Allah ya taimake mu muka yi escape a hannun bandit ɗin nan. So magana da nake so na faɗa jama'a, wallahi bayan mun dawo muke jin labari sun shiga jeji da mutane, suka ɗiba kusan mutum 50 suka shiga jeji da su a jiya nan. Wajen mutum 50 aka shiga jeji da su. Wallahi da direban mu ya bi ta gefen nan, duk da mun taka mutane nan. Dan akan kwalta aka sa suka kwanta suka yi haka da idanuwansu. Bandit nan sun fi awa 2 suna operation a wannan wurin, ba reinforcement, ba komai. Ba wani irin ƙasa ne muke ciki a Najeriya, yadda ka san ba gwamnati a wannan ƙasar, yadda ka san ba gwamnati. 'Yan bindiga suna cin karensu ba babbaka, su kashe mutane kullum. Ku duba yanzu yadda bandit suke TikTok live, live bandit suke TikTok. Kuma wannan bandit ɗin kowa ya san barin su aka yi. Na rantse da Allah da ya halicce ni, wannan bandit ɗin da gangan aka bar su suke ta wannan iskancin, suna ta kashe bayin Allah. Shi na kwanaki ne karatu na ce duk wanda yake da hannu a wannan ta'addancin, Allah ya tsine mar albarka, Allah ya sa ya hatsarin mota ko hatsarin jirgi ya mutu, shegu tsinannu. Wallahi shugaban Najeriya, ba za ku gama da duniya lafiya ba. Me ribar ku? Me ribar ku? Kun bar wayansu dabbobi, wayannan Fulanin jahilai suna ta kashe mutane. Me ribar ku? Ko kuna zo ku ce bandit ɗin nan, kwanaki kusan Buhari zai sauka, wani yaro a nan Jigawa yayi magana kan Aisha Buhari, babu wanda ya ji labarin DSS sun kama shi har sanda aka kama shi. Me amfanin DSS a Najeriya? He mutum ya zagi wani dan siyasa, ka ji wai DSS sun kama shi. Amma ga bandit ana ganin su openly. Eh, kuma wanda ma suke ɗaukan nauyin 'yan ta'addan nan an san su, suna daga cikin 'yan siyasa. Na sha faɗa, Murtala Asada ya ce Bello Matawalle yana sponsor 'yan bandit. In ƙarya ne a kai shi kotu. Me yasa ba kai shi kotu ya kawo hujja ba? Me yasa wanda ake zargi da ɗaukan nauyin 'yan ta'adda wai an bashi, wai shi ne ministan tsaro, ya ta ɗiban ma makamai yana basu a cigaba da kashe jama'a kenan? Duk duniya ba ƙasan da ta tara tsinannun 'yan siyasa, Allah ya tsine muku albarka, irin 'yan siyasan Najeriya wayanda suke ɗaukar nauyin bandit, shegu tsinannu. Wata irin ƙasa ce wannan? Wannan bandit din, na rantse da Allah da ya halicce ni, gwamnatin Najeriya bata ga daman su kare bane. Amar wayansu dabbobi jahilai ha suna live a TikTok. Bandit yana live a TikTok, bandit yana live a TikTok. Nnamdi Kanu da yake gwamnati siyasar ku yake taba lokacin Buhari, har ƙasar waje aka je aka kamo shi. Eh, bandit da suna Najeriya za ku ci an kasa kamo su? Lokacin da muke Maiduguri mun je Operation Crackdown. Ni ina daga, I'm part of that operation. Za mu je Operation Crackdown daga Maiduguri. Billahi lazi, daga Maiduguri ake kiran mu. Mun shiga cikin Sambisa Forest, ake gaya mana duk abin da yake faruwa a cikin Sambisa Forest. Lokacin ana ganin shi, ana monitoring din shi a Maiduguri. Muna tafiya a tak, za a gaya mana ga 'yan Boko Haram suna zuwa, ga irin bindigogin da suka ɗauka, ga irin motocin da suka ɗauka. Tun kan su zo an gaya mana, saboda kazan duk abin da yake cikin Sambisa Forest lokacin ana gani daga Maiduguri. Akwai lokacin da 'yan Boko Haram za su yi saranda, aka kira mu aka ce 'yan Boko Haram suna zuwa, su kaza za su yi saranda, kar ku kashe su. Saranda suka zo saboda an ji meeting ɗin da suka yi, ana ganin su ta satellite. Shi yasa wannan operation is the most successful operation da muka taɓa yi a Maiduguri. Ba a kashe mana sojoji sosai ba. Lokacin wani theater commander, ana ce mishi General Nicholas, Allah ya saka mar da alkhairi.
Muka kashe 'yan Boko Haram kaman ba gobe, billahi lazi. Saboda in za a mana ambush, an kira mu, an gaya mana. Duk kuna tafiya ana gaya muku abin da yake gaban ku kilomita 3 ko 4 ko 5. Ku duba irin wannan abun. Sana ce gwamnatin Najeriya sun gaza yakin bandit, ana ta propaganda. Wannan matsiyacin ministan tsaro Matawalle kawai da wannan mahaukacin ana ce mishi Badaru su sa kaki, wai za mu je mu yaƙi 'yan Boko Haram. Waye ya faɗi magana ya fi sau ɗari nawa. Shi za a zo 'yan Najeriya ma sun daina yadda da maganar su. Duk abin da za su faɗa an san ƙarya suke yi. A wani lokacin da Matawalle ya sa wani kaki ya zana mutane kuri, wai za su je, ba za su bar Zamfara ba sai sun kama Turji yawa. Ko kwana 3 ba su ba suka bar Zamfara suka dawo Abuja. Ya zo Abuja, banda zina da 'yan mata ba su da aiki. Na rantse da Allah ya kun yi mummunan ƙarshe. Mutane wajen 50 na ce muku wai an ɗauka an shiga da su jeji, yadda ka san babu gwamnati a wannan ƙasar. Me amfanin ku? Ba za ku iya kare rayukan jama'a ba. 'Yan Najeriya fa yanzu ba ku yi satan kuɗin an yadda. Abun da faɗan Najeriya yanzu yake nema kawai, wanda zai zama shugaba ya bar shi ya rayu da ransa kawai yake nema fa. Kun sace dukiyar al'umma, kun ƙara kuɗin haraji na kome, data, kiran waya, cajin banki, komai kun ƙara. Kun sace kuɗin, bayan sace kuɗin kun ciyo bashi da wanda za a haifa nan da shekara 50, wannan bashin da ko ciwon ya yi affecting ɗin shi. Duk da haka fa 'yan Najeriya wannan bai dame su ba. Kawai ku tsare musu rayukansu, su ci abinci ko mara kyau ne su rayu. Amma wannan ma ya gagara. Ku kuke sponsoring ɗin bandit ɗin da suke kashe mutane. Which kind country is this one? Jiya jiyan nan nace muku bandit sun ɗibi mutum ya fi 50. Na rantse da Allah, Allah ne ya kiyaye, wallahi tallahi da ba wata labari ake ji. That is just the reality. Ina ga ni kan da na mutu da an kashe ni, because I cannot run and leave my wife. Ni da matana muna cikin, ni ba zan gudu, he dai bandit su kashe ni. Ina gaya ma, is better su kashe ni instantly a ce muku Adamu Ashaka ya mutu da a ce an shiga da je. Akwai wani wanda daga bidiyon shi kwanan nan fa, bandit suka ɗaure shi, da suka kama su, wallahi tallahi roba suka narka suna zuba musu ruwan narkakken dalma a hannunsu. Hannun shi gaba da ya sabule saura kashi. Da muna dawa a mota, yarinya, wata yarinya yar Zamfara, ina zaune a nan, matana tana zaune a nan. Abun da yarinya nan take gaya mana, ta ce yar Zamfara ce, ta sauka a Zaria. Billahi lazi la ilaha illa huwa, yarinyar nan take gaya mana cewa a gabanta aka harbe mahaifiyarta. Ta ce yan bandit sun kama su a Zamfara, suka biya kuɗin fansa naira miliyan 1 dubu ɗari biyar biyar. Sannan sanda aka zo sake su, yan bindiga suka sa bindiga suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Suka ce mahaifiyarta musu rashin kunya, ta musu taurin kai kafin a kawo kuɗin. Suka harbe mahaifiyarta a gabanta. Me kuke nema, shugabannin Najeriya? Me kuke nema da kuke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda suke kashe talakawan da suka zaɓe ku? Menene laifin talakawan Najeriya? Shine sun zaɓe ku? Na rantse da Allah ba za ku gama da duniya lafiya ba. Shi yasa Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya. Allah ya ce lalle wa'anda burin su rayuwar duniya, ba sa tunanin ranar gobe kiyama, ba kwa tunanin makomar ku, burin ku kawai rayuwar duniya, ku mulki jama'a ta ko halin kaka, ba ruwanku, zuciyarku ta kulle, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. You're deaf, you are blind, and you never return to the right path. Kawai your plan is just how to rule people. Yanzu ku duba fa wani meeting da aka yi na masu ruwa da tsaki na APC, yanda Rarara ya musu waka, suna ta dariya, suna farin ciki, yanda ka zama abin da yake faruwa a ƙasar nan. Kwanaki wani malamin addini, imam, aka kama can wajen Zamfara, aka biya miliyan 11 fansa, suka kashe shi, suka harbe shi. Kuma wai wayannan mutanen su ne yanzu siyasa ta zo kuma suna neman tazarce a ƙara zaɓen su, wayannan mutanen. Allah ya ce wa laqad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal ins. Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yubsiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha. Allah ya ce ulaika kal an'am. Allah ya ce wallahi ban halicci wutan jahannama kasiran da yawa daga cikin mutane da aljanu. Allah ya ce their final destination, their abode will be hellfire. Why Allah will burn them in the hellfire? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, because those kind people, they did not allow their heart to receive the admonition of God Almighty. They are spiritually blind. They are not physically blind, but they are spiritually blind. Za ga suna da ido kamar mutane amma makafi ne. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un.
Allah ya ce bai halicci wutan jahannama ba saboda wannan tsinannun mutane. La'amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya alƙawari ya cika wutan jahannama da mutane da aljanu. Ko kai yanzu aka ba wa biro aka ce ka zaɓi waɗanda za su shiga wutan jahannama, wannan tsinannun 'yan siyasar Najeriya ba za ka sa su ba? Kun sace dukiyar ƙasar, kun kai ƙasashen waje, kun yi investing, kun sace yansu. Mu yanzu rayuwar ma ba za ku bar mutane su rayu ba. Bari in gaya muku wata magana. Mutane da yawa za su na mamaki me yasa har yanzu. Janar Sani Abacha me ya faɗa? Ya ce any incident that is more than 24 hours, ya ce some government official have hand inside. Duk wani rikici, Abacha ya ce, ku kun fi kai Abacha sanin security? Ya ce in daga rikici ya wuce awa 24, ya ce some government officials suna da hannu a ciki. Wannan 'yan siyasan shi ya labarin ga muku ko Najeriya tana son jajirtaccen shugaba, shugaban da zai iya sadakar da rayuwar shi akan kasan. Ku duba Ibrahim Traore, ku duba Ibrahim Traore, ya kori sojojin Faransa, ya kori sojojin Amerika, ba in ya gana ma su kashe shi. He has done what he supposed to do. Ku duba karamar kasa kamar Nijar. Nijar ba ta kai Kano ba ba, amma shugaban kasan Tchiani ya kori Faransa, ya kori Amerika. Amma kawai shugabanninmu sun zama bayin Yahudawa. He abun da wayannan tsinannun Yahudawa suka ce su suke, matsoratan banza, matsoratan wofi. Najeriya tana buƙatar jajirtaccen shugaba wanda bayi da tsoro, wanda zai iya mutuwa akan talaka. Shi yana lokacin da Buhari ya zo ya nuna jajircewa, tun da aka yi poison din shi aka samar tsoron mutuwa. Daga ba shi ma Buhari ya zo ya lalace. Shi yasa waɗannan abubuwan da suke faruwa suke faruwa. Bari in gaya muku wata magana. 'Yan siyasa su suke ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Duk duniya kowa ya san da wannan. Nigerian politicians, they are the ones sponsoring wa'annan 'yan ta'adda. Me yasa suke sponsoring ɗinsu? Na farko, su samu kuɗi. Na biyu, mai likulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. Manzo Allah ya ce kowace al'umma akwai fitinan da Allah ya jarrabe ta da shi, wa fitnat ummati. Amma manzo Allah ya ce ni al'umma ta Allah ya jarrabe ta da son dukiya. Duk manyan sojojin da kuke gani na Najeriya, Nigerian Army Generals, ba su taba samun kuɗi ba irin lokacin Boko Haram da bandit. Bari in ga mu gaskiya. Before Boko Haram, before bandit, ka je ka ga Nigerian Army General ya suke ritaya. Za ga mutum ya ritaya ba abun da yake da shi. Amma tun da aka fara rikicin Boko Haram, duk ga general din kuna ga suna ritaya. Za ga general da yana da gidajen mai sun fi 10, suna da hotel hotel a Abuja. Saboda me? In aka tashi budget din Najeriya, za a cire trillions of naira a ce amma da harkan tsaro. Lokacin Jonathan ya ce kullum yana kashe naira biliyan 2 a Maiduguri. Out of that 2 billion, believe me, kusan biliyan 1 ko miliyan 500 gaba ɗaya duk wannan manyan sojojin su suke rabawa. Ina gaya muku. To ta ya zai kare? Ta ya zai kare? Za ga common CO, lieutenant colonel, battalion ɗaya ana ba shi kuɗin abincin sojoji kullum 3,000. Za ga akwai sojoji 500, 3,000 sau 500 nawa? Abun da yake kashe a sojojin kullum ba wuce naira 1,000. Duk sauran shi zai sace su. So su manyan sojoji suna samun kuɗi ne a wannan ta'addanci, wannan bandit, wannan Boko Haram da ake. Shi su yaza ba sa so ya kare, ba su damu da ya kare ba. Kuma tun da aka fara rikicin Boko Haram har yau ko general ɗaya bai mutu ba. Gani wani general ya mutu? Sojoji ake tara he ƙananan officers je su ta mutu a can, su kuma suna tara kuɗi su da 'ya'yansu. Shi za sun san 'yan siyasa suna ɗaukar nauyin Boko Haram, ba su ɗau mataki akan 'yan siyasan ba. Wannan to abun da zai taimaka mana shine kawai a samu jajirtaccen shugaba wanda baya tsoro, ya ci uwar wayannan 'yan siyasan, ya ɗaure wayanda zai ɗaure, duk wannan matsiyata. Ai duk masu ɗaukar nauyin, bari in ga muku, idan ba a kama masu ɗaukar nauyin ba na an kashe su ko an kai su prison underground ba, na rantse da Allah ba za a daina ta'addanci a Najeriya ba. Kwanaki me Trump ya faɗa? Ai Trump ya faɗa, ya ce under Obama ake sponsoring bandit, amma ai da wa'yansu ake amfani a Najeriya ake tura kuɗaɗe ana ɗaukar nauyin ta'adda. To su wayan da ake amfani da su, idan wayancan Turawa da sun fi ƙarfin su, wayan nan ba za ku kama su ba? Arrest them, arrest them. Saboda haka gwamnati ta san wannan insurgent ɗin 'yan Najeriya ana ta kashe ku, amma kuma 'yan arewa saboda mahaukata ne, dabbobi ne da yawa daga cikin 'yan arewa, ba musamman me muke ba. Amma wannan za a samu wani matsiyacin ɗan siyasa, matsiyacin wani ɗan siyasa za a samu kuma ya zo ya ƙara yaudaran ku, ai wannan gwamnati kaza kaza. Na ran duk gwamnati da ta yi shekara 4 ba ta maganin bandit da Boko Haram, kar ku ƙara zaɓen su. Ko kuma a samu wani matsiyaci malami da sunan malamin addini.
Ya zo ya ce zai karanta muku wani hadisi ko wani aya, ya nuna muku zaɓi wannan gwamnati saboda kaza kaza. Allah ya ce, "Wa kazalika nufassilu ayati wa litastabina sabilul mujrimin." Allah ya ce, "It is like that that we used to explain our verse in detail, wa litastabina sabilul mujrimin, in order the way of criminal may become manifest." Don't let any stupid, any idiot to deceive you in the name of scholar or in the name of any sheikh. Don't let any pastor or any malam to come and deceive you. Duk gwamnatin da ba za ta yi maganin wannan Boko Haram da wannan tsinannun bandit ba, kar ku zage. Duk gwamnati in dai Tinubu ya shekara 4 bai gama da bandit ba, kar ku zage shi, kar ku zaɓe shi, ku canja gwamnati. Kar ku yadda wani malamin addini ya zo ya yaudare ku, ko kuma ya amfani da wani pastor na addinin Krista, ko ya amfani da wani malamin ɗariƙa ko Izala ko Shi'a. Kar ku yi. Duk wani matsiyacin malami da aka turo, in dai har Tinubu ya gama shekara 4 ana bai gama da bandit da Boko, yanzu ga Boko Haram tana fama ta zama sabuwa. In dai Tinubu bai gama da bandit ko Boko Haram ba, kar ku zaɓe shi. We are go kar ku taɓa zaɓin Tinubu in dai bai gama da bandit a sauran shekara 2 da ta turo ya sauran mishi ba. A ta kashe mutane ba dare ba rana. Qur'ani ba cewa, "Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila, we have ordained to the children of Israel, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin," whosoever that kill any soul without any justification or any relation of murder, or if a such person establish mischief on earth, Allah ya ce, "Faka annama qatala nasa jami'a." The gravity of such person is like he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Wanda ya kashe mutum ɗaya, ko mutumin nan musulmi ne ko ba musulmi ba ne, you kill him without any relation or murder or any justification. Allah ya ce the gravity of offense is like he killed the whole congregation of mankind from every geographical location. Ku duba girman fa, in ka kashe mutum ɗaya, Allah ya ce zunubin ka kamar ka kashe duk mutanen duniya. Sannan a zo ana yanka mutane, ana zina da mata, ana kashe mutane ba dare ba rana. Sannan wannan tsinannun 'yan siyasan kuma su ce wannan shugaba da ya kasa kare rayuwar karku, wani matsiyata su ce za su ƙara tallata shi. Idan Tinubu bai gama da bandit ba shekara 2n da ya saura mar, ba za mu yi shi ba. Kar ku zaɓe shi. Babu wani malamin da ya isa ya zo ya tallata Tinubu in bai gama da bandit ba. An bar wayansu jahilai 'yan ƙauye suna cin karensu ba babbaka, suna kashe mutane, ana ba su kuɗi. A cewa gwamnatin Najeriya ta kasa ɗaukan bandit. To idan gwamnati ba za ta iya faɗa da bandit ba, yanzu idan yaƙin ƙasa da ƙasa ya samu Najeriya za ta yi, jama'a? Imagine, wannan bandit ɗin sun yi disgracing ɗin Nigerian Army. Shi za ga yanzu ni sojojin Najeriya ko a wata ƙasa ba mu da daraja, ba mu da muhimmanci. Lokacin da muka je Gambia, wani soja ya ce min, ya ce sojojin Najeriya ku mata ne. Ya ce kun kasa yakan Boko Haram shekara kaza. 'Yan siyasa sun zubar wa sojojin Najeriya mutunci. Su kuma Nigerian Army general saboda kwaɗayi sun yadda mutuncin army ya zube su samu kuɗi, bai dame su ba. Kawai su samu kuɗi. Likulli ummatin fitna wa fitna ummati almal. No second term for Tinubu. If you do not fight this bandit and Boko Haram, no more second term for you, Tinubu. We are going to campaign against you. Duk wallahi in dai bai gama da bandit ba, ba wani matsiyacin ɗan siyasa ko malamin addini da ya zai tallata shi, especially a arewa. Which kind of stupidity is this one? Ana na rantse da Allah, wannan matsala na bandit da ba arewa yake faruwa ba da ya kare. Kuna nufin da Yorubawa ake kashewa za su yadda ai shekara da shekaru ana kashewa? Amma yan arewa ku ne sarakanenku ba su damu da ku ba, ba za kishin ku. Malamanku na addini manya-manya ba su dame da ku ba, ba za kishin ku. Sarakanenku na gargajiya ba za kishin ku. Manyan 'yan siyasa ba za kishin ku. Abun da yake gaban su a ba su kuɗi, ana ba malaman addini kuɗi, ana ba fastoci kuɗi, ana ba wa sarakunan gargajiya kuɗi, a ba wa manyan 'yan siyasan ku kuɗi, a kashe ku, kuma su ce ku zaɓi waɗanda suke kashe ku, saboda ku dabbobi ne, ba ku san me kuke yi ba. Wannan 2027 election yaƙi ne tsakanin 'yan Najeriya da gwamnatin APC. In dai APC, Buhari ya yi shekara 8, a lokacin ma Buhari bandit suka zo. Buhari ya yi shekara 8 bai yaƙi 'yan ta'adda ba, sannan Tinubu ya zo shekara 4 bai yaƙe su ba, shekara 12 kuma ku ce a ƙara bashi dama. Daman uwarku, don uwarku, shegu tsinannu, ba za a bashi daman ba. Idan Tinubu bai yaƙi bandit ba, no second time for Tinubu. Wannan matsiyatan 'yan siyasa kuke biyewa, matsiyata 'yan APC. Allah ya tsine wa APC albarka, shegu tsinannu.
Wallahi nake gaya muku jama'a, an ɗibi mutum 50 da wani abu. Kullum ɗiba mutane ake a ƙasar nan. Yanzu ko a huduban Juma'a ba kuna ji malamai suna huduba kan insecurity? An kashe tun ma ana magana har an daina. Yanzu an kashe mutane ma ba a magana, sai dai a ɗan yi magana kwana 2 a Facebook, magana ya kare. Abu ma has become continuous process. Kullum kashe ɗan arewa ake. Ran ɗan arewa ne fa bai da kima. Bari in gaya muku, ran ɗan arewa shine bai da kima. Na rantse da Allah, da Inyamurai ko Yarbawa ake kashewa, da yanzu an gama da wayannan tsinannun. Amma ku duba wayannan gwamnonin APC su 22, Allah ya tsine muku albarka, shegu tsinannu. Wai gaba ɗaya sun yi backing ɗin Tinubu ya ci gaba. Abinda gwamnonin APC suke nuna muku, sun yadda a ci gaba da kashe ku 'yan arewa, sun yadda ku zauna a cikin yunwa, a cikin talauci. Wannan gwamnoni 22 da suka yi backing ɗin Tinubu, abinda suke nuna muku kenan. Saboda haka duk matsiyatan gwamnonin da suka yi backing ɗin Tinubu, dukansu, duk wanda ya nemi senator daga cikin su, ku kada matsiyata, kar ku ƙara zaɓen su. Wayan arewa, yaushe za mu waye ne? Yaushe za mu waye 'yan arewa? Wannan matsiyatan gwamnonin APC, duk wanda ya nemi senator a cikin su, ku kada matsiyaci, ku zabi wata party. Shi yasa ina addu'a wannan ADC haɗaka da ake yi tsakanin su Atiku, Allah Ubangiji ya tabbatar da wannan haɗakan, a canja wata gwamnati mu ga ko za mu samu masu tausayin mu. Mun san Allah shi yake bada mulki, qul Allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Amma kuma we as human being, we also have a role to play by voting. Get your PVC, ku yi zaɓe. Dan me wanda ya kasa tsare mana rayuwar mu za a ce mu ƙara zaɓen shi? Lalacewa mu bata kai haka ba. Ba wani malamin addini, na faɗa, ba wani malamin addini ko wani ɗan siyasa, in dai ba a daina kashe 'yan arewa ba, 2027 dai sai zo mana tallan Tinubu. We are not a animal. Mun yi karatun addini, mun yi karatun zamani daidai gwargwado, mun san right mu. Ba da za a ta kashe mu. Kashe mu da ake sa muka cire Jonathan, sannan Tinubu ya zo bai maganin insecurity ba, ku ce a sake zaben shi saboda tsinannu ne ku. Let Tinubu fight this bandit and Boko Haram. Let him finish them for his remaining 2 years before you campaign for him. Duk wannan matsiyatan gwamnonin arewa, burin ku kawai a ba ku kuɗi. Innal ladina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya. Burin ku rayuwar duniya, a ba ku kuɗi, ba ku damu da rayukan da ake kashe ba, saboda ba ƴaƴanku ba ne ba. Ku gaya min wani babba da aka taɓa kashe ɗan shi a ƙasar nan. Ku gaya min wani babba wanda aka taɓa kashe ɗan shi a ƙasar nan. Amma ana kashe talakawa ba ruwan ku, ce mu ƙara zaɓe wannan gwamnatin, ba za a zaɓe su ba. Jama'a, wannan shine abin da ya faru da ni. Saboda haka wallahi tallahi, 'yan Najeriya, 'yan arewa, especially our Nigerian youth, wallahi ku tashi daga baccin da kuke yi. In dai ba a gama da wannan insecurity ma, ana zina da mata, ana kashe ƙananan yara, wannan tsinannun bandit su Bello Turji, Allah ya tsine musu albarka. An san masu ɗaukan ɗawainiyarsu a ƙasar nan, an bar su, an ma sa su a gwamnati. Sana ce wannan gwamnati ita ake so a sake zaɓa. We are not useless as we are. Which kind of stupidity is this one? Allah Ubangiji ya kiyaye.